Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan littafi mai suna Mafarkina. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya inda muka ji anti da Amina waya. Inda Ami ta ce, to anti, idan ba su shirya ba gidan su mijin yar uwar tata, ai sai a raba bikin, domin Jawad ya damu sosai akan jan hankalin da aka yi. Mu a shirye muke a yanzu a ɗaura aure, jiran babu daɗi, musamman wanda bai shirya ba, kuma shi magana ta aure idan ana wannan jaye-jaye sai ka ga abu na neman lalacewa. Jiki a sanyaye anti ta ce zan ma babanta magana insha Allah. A haka suka yi sallama, tana jin muryar Ami babu daɗi. Ajiye wayar ta yi, ta limshe idanun ta ce, ya hayyo ya qayyum. Abdul Ahad ne ya fito ya ce, anti, menene? Murmushi ta yi mishi ta ce, tasbihi nake Abdul Ahad. Zuba mata idanu ya ce to, sai dai bai daina kallon ta ba har sai da ta mishi tsawa ta ce, ka kure ni da ido, tafi ka bani wuri. Da gudu ya shige ɗakin Hidaya ya tarar tana bacci domin Lahadi ce. Agogo ya kalla sannan ya tashe ta ya ce, yaya, lokacin sallah zai wuce. Tashi ta yi ta ɗauro alwala ta yi sallah, ta fito ta sami mama tana zaune ta ɗaura kanta a hannuwanta alamun tana tunani ko tana cikin damuwa. Zama ta yi gefen anti ta ce, anti, menene? Limshe idanu anti ta yi ta ce, ke ma daga Abdul Ahad sai ke, bana son takura, da Allah tashi ki bani wuri. Hidaya bata bar wurin ba ta ce, anti, ki yi haƙuri idan laifi na miki. Sauke hannu anti ta yi ta ce, ba laifi ki kai min ba, tashi ki je. Tashi Hidaya ta yi ba don ranta na so ba ta bar wurin, sai da ta shige ɗakin ta sannan anti ta sauke wata nannauyar aziyar zuciya. Lissafi take a cikin kanta wanda yake neman ƙwace mata matsalolin da take samu daga baba, ga matsalar Hidaya wadda take ganin matsalolin suna da alaka da juna, musamman yadda Hidaya ta yi wani banza da maganar auren har ba ta so a ɗauko maganar, haka shi ma baba. Tunanin yadda za ta shawo kan matsalar take, ta jima a zaune tana tagumi har sai da bayan ta ya riƙe sannan ta bar wurin. Hidaya tana daga ɗaki tana leƙenta, sai dai tsoron ta fito take ta sake korarta. Fita anti ta yi tana jiran baba domin a yanzu ba koyaushe ma yake zuwa fat ɗinta ba, idan ya je ma baya iya zama, a tsaitsaye yake magana da ita ya fita. Duk wata buƙata sai dai ta bi shi fat ɗinsa. Shigowarsa ta gani daga masallaci ta nufe shi, fuskar ta babu walwala ta ce, Alhaji, magana nake so mi. Kalle kalle baba ya fara yi sannan ya ce, to Hafsa, menene? Har da hannunta ta yi a ƙirji ta ce, Alhaji, magana ce mai muhimmanci, mu shiga fat ɗinka mi ko mu je nawa, duk da na san baka son shigowa wuri na yanzu. Cikin sauri ya ce, a'a Hafsa, ba haka ba ne, amma mu je nawa ɗin. Suna shiga suka tarar da mama ta ɗaga doma ɗin ƙofar ɗakin baba. Cikin sauri ta saki domat ɗin da alamun rashin gaskiya ta ce, zobe na nayar nake nema. Binta anti tai da kallo ta ba tare da ta ce mata komai ba ta shige ɗakin baba. Tana shiga mama ta ce, Alhaji, me take yi a nan? Tamkar yaron da ya yi laifi baba ya ce, magana zami ne Kaltume. Amma kafin mama ta karasa anti ta leƙo ta ce, yaya, magana zami, ke ma zaki iya zama domin ta shafe ki. Shiga mama ta yi ta samu wuri ta tsaya, shi ma baba ya tsaya, duk suka kafe anti da idanu. Kallon su ta yi ta ce, Alhaji, magana auren Hidaya ce, iyayen yaran nan sun damu saboda shirin da suka ji. Kafin baba ya buɗe baki mama ta amshe ta ce, to Hafsa, me kike so a yi? Yaran nan fa su suka ce sai dai lallai a haɗa auren nan nasu lokaci ɗaya, shi kuma yaron da take so ɗin ba ɗan garin nan ba ne, Yariman Adamawa ne, dole iyayensa sai sun shirya za su zo. Ku ci gaba da haƙuri, ai shekarar bata cika ba ko? Cikin mamaki anti ta ce, kika ce ɗan gidan Ashirar ne za ta aura, kuma ai a nan Kano suke. Ɓata rai mama ta ce, a'a, ke dai kin manta, amma ni ba haka na ce ba. Kin ga idan zaki iya jira ki jira, idan ba za ki iya ba ki aurar da yake da kanki. Wuce mu tafi Alhaji. Kallon anti yayi ya buɗe baki sai dai ya kasa cewa komai, ya bi bayan mama zai fice. A fusace anti ta ce, Alhaji, binta za ka yi da kai fa na zo magana ba da ita ba. Wani murmushin mugunta mama ta yi ta ce, mijina ne, sai da iko na zai miki magana. Alhaji, wuce gaba mana, ka tsaya kana kallon mu. Sai da ya fice sannan mama ta dawo ta ce, bakin ce da ni zaki yi ba, har ɗanki yana kallon idona yana faɗa min maganganu a gaban ki kina dariya. Wannan kaɗan kika gani, aure kuwa sai yadda na ga dama, sai lokacin da nake da iko sannan za a yi. A yanzu ina da fawa da zan hana auren nan gaba ɗaya, idan kuma kina musu ki zuba idanu ki gani. Shiru anti ta yi, ko kallon mama bata yi ba har ta gama maganganunta. Tsayawa mama ta yi tana jiran reply ɗin anti, amma anti ta yi tsit. Tsaki mama ta ja ta fice, wanda ya sanya anti ta yi murmushi domin a yau zarginta ya tabbata, kuma idan har ta ci gaba da zama abin ya fi haka muni, aurenta ma yana cikin barazana. Ƙarar wayarta ne ya sanya ta miƙe tsaye ta ga sunan Lukman ya bayyana. Gyaran murya ta yi ta faɗaɗa murmushinta saboda kar ya fahimci tana cikin matsala ta ce, Lukman, kuna lafiya? Lafiya lau alhamdulillah. Anti, me ke faruwa ne? Yanzu mijin Hidaya ya kira ni ya sanar min har yanzu ba a tsaida lokacin aurensu ba. Numfashi ta sauke ta Yanzu haka muka gama magana da mahaifinku, so ake wai a haɗe da na Munira, to mijin har yanzu ma kamar babu shi. Zuwa dai ƙarshen shekara. Katsaita yayi ya ce, "What, anti, ƙarshen shekara fa kika ce? No, ba zai yiwu ba. Me yasa za a dinka jiran wanda babu shi? Zan dawo cikin satin nan, za a tsaida lokaci in 2 to 3 months time za a ɗaura auren nan da yardar Allah. Sai ta ci gaba da jiranta da aure a ka tun da kuna goyon bayan su. Wallahi anti, duk ku kuke goya ma yaran nan baya har kuke ɗaukan maganar su. This is pure stupidity. Zan kira Hidayan ita ma sai ranta ya ɓaci. Akan me za a dinka jiran aure?" Dariya anti ta ce, "Ka yi haƙuri baba." Sai Lukman yayi sannan ya sauke murya ya ba fa haka nake nufi ba anti. Ai wata ba dai zan zo za mu yi magana da baba, amma ki ja min kunnen yarinyar nan kafin na zo. Sallama suka yi, anti ta fita ranta fes domin ta san tun da Lukman ya yi magana duk yadda za a yi sai ya yi an ɗaura auren nan. Kwana 2 tsakani Lukman ya sauka a gari, sai da ya huta sannan ya samu baba ya tambaye shi abin da ake ciki. Ganin babu gamsasshen bayani daga baba ya sanya shi tambayar anti, ita ma babu wata magana sai ta haɗe ran aurensu da za a yi. Hidaya ya zaunar yadda ya haɗe girar sama da ta ƙasa ya sanya ta ji tamkar ta saki fitsari. Ya ce, "Kwaɗo ne ya cinye bakin naki ko ƙadangare?" Murya ƙasa ƙasa ta ce, "Ba ni bace yaya, ban ma san an yi zancen ba." Kama bakinsa yayi ya ce, "Daga ina zancen ya fito to?" Tsittai ya sake daka mata tsawa ya ce, "Tambayar ki nake, ɗago ki kalle ni." Hawaye ne ya fara bin fuskarta domin duk zafin Lukman bai taɓa mata irin wannan turkewar ba. Limshe idanu yayi yana sauke numfashi sannan ya ce, "Tashi ki je ki nutsu." Tana barin wurin anti ta zauna ganin ɓoye-ɓoye ba zai mata rana ba. Ta ce, "Lukman, ka mata a hankali. Gaskiya ta faɗa maka, babu laifinta a ciki. Duk wani abu ya yake shiryawa ita ce take so a haɗa da na Munira. Ranar da za a kawo kuɗin Hidaya ta faɗa mana ɗan gidan 20 ne za su turo, amma yanzu ta ce Yariman Adamawa ne. A ranar da yaron ya kira mahaifiyarsa ta kira ni, alamu sun nuna sun fara gajiya, za su iya janye maganar nan. Idan har abu ya ci gaba da yin nisa mahaifinku dole shi zai yanke wannan hukuncin, amma ina ganin kamar shi ma nashi ra'ayin irin nata ne, sai dai ba mu san abin da za mu faɗa musu ba." Girgiza kai Lukman yayi ya ce, "Anti, ba zai yiwu ba, yadda suke so haka za a yi. Lokacin da suka faɗa haka za a tsaida. Zan yi magana da baba. Idan har abin zai sake ja to ni zan shige a ɗaura aurenta nan da sati 2. Raguwar bid'ar taku sai ku yi daga baya." Zuba idanu Munira ta yi ke yi cike da fargaba ganin baba da Halim a tsaye a parking lot ɗinsu suna magana, kuma ga dukkan alamu doguwar magana suke yi. Ga Kamal ya sanar mata yana gab da ƙarasowa. Gabanta ne ya yi mummunan faɗuwa jin an doka hon a ƙofar gida. Bayan ɗan lokaci mai gadi ya kira wayarta ya sanar mata da zuwan Kamal. Sai da ta haɗi wani mugun yawu sannan ta ce, "Eh, ka bar shi ya shigo." Koma cikin part ɗinsu ta yi tana duba kanta a console ɗin da ke ƙofar falon su. Cikin sauri mama ta fito ta ce, "Au, ina ta dubawa na ɗauka kin tafi ne ai. Maza shafa wannan turaren." Sai ya mata mama ta yi a hannu. Munira ta kai hannun hancinta ta shanshina. Shafe shi ta yi a jikinta ta ce, "Mama, ki siyo murnar da yawa, tana da daɗi." Murmushi mama ta yi ta ce, "To shikenan, zan saka a haɗa miki babban roba. Maza je ki, kar ki bar shi yana jira." Kallon mama Munira ta yi ta ce, "Mama, baba yana tsaye, ba zai ce komai ba ko?" Tsaki mama ta yi ta ce, "Me zai ce? Je ki kawai." Fitowa Munira ce tana taku ɗaiɗai ta ga Halim ya zuba wa motar Kamal idanu. Sport car ce ƙira Ferrari red mai azabar kyau irin mai doguwar ƙofar nan. Tana fitowa murfin motar ya ɗaga da kansa yayi sama tamkar fuka-fikin tsuntsu. Tun da Kamal ya shigo ya samu su baba a tsaye, bai yi yunƙurin fitowa ya gaida su ba sai da Munira ta fito. Fitowa yayi daga motar cikin ƙasaita ya danna wani ƙaramin remote, murfin ya sauka. Motar ta rufe kanta. Da sauri Munira ta ƙarasa inda yake ta ce, "Ga babanmu can fa, ku gaisa." Kallon baba yayi da Halim ya ce, "I thought, never mind, mu je." Ya ƙare maganar yana murmushi. Suna ƙarasawa wurin ya ƙame ya tsaya, ko jira yake su fara gaida shi oho. Miƙa mishi hannu Halim yayi ya amsa cike da ƙasaita sannan ya ɗan sunkuyar da kansa ya ce da baba, "Barka da yamma." Cikin mamaki baba ya amsa da "Barka dai", yana kallon sa domin ba a taɓa kawo wani saurayi da ya gaida shi a tsaye ba sai wannan. Baba yana amsa Kamal ya ce, "Masha Allah." Ya juya Munira ta bi shi a baya. Duk yanga ta mace sai da Munira ta wuce Kamal duk da a bayansa take. Ko a wurin zama sai da ta kusa sakin baki ganin yadda ya ɗauki lokaci tamkar wanda aka danna wa slow motion sannan ya zauna. Zama ta yi ta ce, "Sannu ko?" Kallon ta yi a lokacin ya koma mutum ya faɗaɗa murmushinsa ya ce, "Sannu Munira, ya gajiyar kwana biyu?" Kallonsa ta yi ta ce, "Ashe kana iya buɗe bakinka sosai, na ɗau baya buɗuwa." Dariya ya yi sosai sannan ya ce, "A yi min afuwa, wasu lokutan ne nakan manta da normal civilian nake magana saboda kin san a fada komai sai ka yi shi da ƙasaita." Ran Munira ya fara ɓaci domin ta ƙi jinin namiji mai ji da kansa wanda hakan ya bayyana ƙarar a tattare da Kamal. Sarauta ba ƙarya ba ce, amma ko sarki Yana sakewa matuƙar ba a fada yake ba balle shi Yarima. Tashi ta yi ta ɗauko mishi drinks, ta yi mamaki ganin sabbin cups ɗinta tun na auren Yusuf wanda ba ma ta taɓa amfani da su ba. Mama ta ɗauko wine glass ne masu tsada da saurin fashewa, tana ta adana abinta. Bata ce komai ba, ta ɗauka ta kai mishi ta ajiye, zuba mishi lemon ta yi ta ajiye. Ya kalle ta, ta sani sarai jira yake ta miƙa mishi, sai dai ita ma yanzu sarautar take ji. Idan ba ta da gadon sarauta, tana da sarautar mata wacce za ta sauke wa kowane sarki rawaninsa. Zama ta yi ta harɗe kafafunta ta ce, "Ɗauki ka sha mana." Duk sarautar da yake ji, ya yi mamakin bin umarninta da ya yi, domin automatically hannunsa ya kai ya ɗauki kwaf, wanda yanayin ɗaukar kwaf ɗin da ya yi ya sanya kwaf ɗin ya suɓuce a hannunsa ya faɗi kan ɗayan kwaf ɗin, duk suka fashe. Sosai ran Munira ya ɓaci, ta ce, "Wai me yake damun ka ne Kamal? Kake kowa, whether a king or prince, I don't care. Kaga idan zuwa kai mu hira ka saki jikinka mu yi. Idan sarauta kake ji, is better ka tashi ka tafi inda ka fito, a wurin su kake sarki, amma a wuri na kai ba kowa ba ne." Wani kallo yayi mata ya ce, "Akan kwaf yake min wannan hayaniyar kina ɗaga murya akan wannan stupid cheap wine glass ɗin?" A fusace ta ce, "That stupid cheap glass ya fi min kai a wurina." Dariya ya ce, "Allah ko? Okay, zan tafi, sai na dawo." Tsaki ta ja bayan fitarsa, ta tsuguna tamkar za ta yi kuka, domin ƙwaya biyu ne tal wine glass ɗin, ga su da tsadar masifa, ga kyau ga ɗaukar ido. Haka ta tattare har da guntuwar ƙwallata ta tattare su, ta je ta dire a tsakiyar falo, ta shige ɗaki abinta. Tana shiga mama ta bita ta ce, "Ya aka yi ne? Me ya faru na ga glass a fashe?" Juya mama baya ta yi ta ce, "Mama, shi ya fasa mana. He is just an arrogant prince. Da na san haka yake ma ko kallonsa ba zan yi ba in the first place." Gyara zama mama ta yi ta ce, "Ai duk masarauta haka take. So kike ya zo yana tsalle tsalo tsalo kamar wancan firgitaccen ɗan gidan Ashurur ɗin? Dole ya nuna ƙasaita matuƙar sarauta a jikinsa take." Ganin mama na neman makin ɗinsa a matsayin sirikinta ya sa Munira ta yi gum da bakinta, domin in dai Kamal ne sun rabu har abada. Mama na fita ta ɗauki wayarta ta goge nambarsa saboda kar ma ya sake kiranta. Tunda anti ta yi sallar la'asar bata motsa daga daddumar da take ba har magariba, nan ma sallah ta duba abincin da ta saka Hidaya ta yi, ta sake komawa ta zauna ta ci gaba da addu'a har aka yi sallar isha, sannan ta naɗe daddumar ta maida ɗaki suka zauna cin abincin dare. Idan ka kalle su ba za ka taɓa cewa suna tare da wata damuwa ba, domin kowa hirarsa yake, hatta anti da zuciyarta take cike da kunci. Hidaya ce kaɗai ta kasa zagewa ta ci abincin, ta koma cin fruit tana kallon su ta gefen idanu, domin ta san definitely cikin yayyanta biyu sai wani yayi mata magana ko da anti bata yi ba. Tana cikin wannan tunanin ta ji muryar Junaid ya ce, "Anti, kin ga yarki ba ta cin abinci." Ko ta kanta anti bata bi ba, ta ce, "To ba cikin ta ba, kar ta ci mana." Gyaran murya Lukman yayi ya kafe ta da idanu, wanda ya sanya ta turo baki ta ɗauki spoon ta fara ci a plate ɗin Abdulahad. Shi kuwa Gwani buɗe flask yayi ya cika musu plate ɗin tana hararsa ko a jikinsa. Da ƙyar suka iya cinye abincin domin dukkansu yayi musu yawa. Anti kuma bata yarda a rage mata abinci a plate ba, ka zuba daidai cikinka. Sai da suka gama cin abincin sannan anti ta ce da Lukman, "Kayo baban naku magana?" Girgiza kai yayi yana gyara farajin lafiyarsa ya ce, "Zan mishi gobe da safe insha Allah, domin ya ce za mu zauna da Halim a tattauna akan kasuwanci. Idan muka yi maganar gobe zan wuce na bar kaya da yawa uncleared. Za a iya mun barna idan ban koma da wuri ba, kin san yara." Har ya fita ya dawo ya sami Junaid kwance a kujera ya ce, "Yaushe zaka koma ne?" Ɗago kai Junaid yayi ya ce, "Sai zuwa jibi insha Allah, ko ma fin haka, tunda kaga sai mun zauna da Halim akan nawa kaya, tunda lissafin ya koma hannunsa." Amsa yayi da okay, sannan yayi musu sallama ya fita. Yana fita Hidaya ta sauke wani dogon numfashi ta ce, "Anti, ni fa yayi tsoro yake bani, gara ma ya koma tunda ya dawo ya ƙi murmushi." Kallonta anti ta ce, "To laifin waye? Dole yayi fushi saboda Jawad ya kira shi ya faɗa mishi abin da ke faruwa, ku kuma kun dage sai an haɗa auren ku a tare." Anti, na faɗa miki ba ni da masaniya akan maganan nan fa, saboda wannan maganan na manta last da muka yi magana da Munira, domin raina ya ɓaci na abin da ta yi. Cikin tsawatarwa anti ta ce, "Gaba kike yi da ita akan ɗan wannan magana?" Girgiza kai Hidaya ta tana sunkuyar da kanta. Anti ta ce, "Hidaya, ba fa na son haka, kin sani ko? Duk faɗan da za ku yi kar ya wuce kwanaki. Akan me za ki ɗauki gaba da ƴar uwarki kina musulma? Ko ma me Munira ta yi miki bai kamata ki ɗauki tsawon lokaci haka kina fushi da ita ba." Kallon anti Hidaya ta ce, "Anti, dole ne fushi, ta ki faɗa min dalilin da ya sanya ta yi haka. Duk yadda na yi da ita sai ta ce ba za ta iya faɗa min ba. Anti, me ta ɗauke ni kenan? Komai na rayuwa ta sani, ta rasa wadda za ta ɓoye wa abu.
As important as marriage sai ni 'yar uwarta? Idan bata ɗauke ni a 'yar uwarta ba, ni ma katse ta anti ta yi ta ce, duk inda za a je a dawo jinin ki ce ita, babu yadda kika iya. Hidaya, tun da aka haife ku kuke kwana gado ɗaya har girman ku, me yasa sai a yanzu zaki shigo da wannan ɗabi'ar da za ta kawo rabuwar kai tsakanin ku baki ɗaya? Shakuwar ku ita ce abin da ya ƙara haɗe kanmu, ni da yaya muke zama tamkar ƴan uwa. Me yasa kike so ki lalata wannan? Bana so, kar na ji kar na gani. Idan bata faɗa miki ba tana da dalili, ki mata uzuri, da kanta wata rana za ta faɗa miki. Amma dogon fushi ba naki ba ne. Ba zan tilasta ki bata haƙuri ba, amma ku san yadda za ku sasanta kanku. Amsa Hidaya ce da to, tana kallon anti cike da mamaki. Ta san tsakanin anti da mama a yanzu akwai matsalar da take wanzuwa, duk da anti na ƙoƙarin ɓoye musu. Amma mama ba ta yunƙurin ɓoyewa, ga kuma baba shi ma wanda daga ɗakinta ta taɓa jiyo shi yana ma anti faɗa abin da bata taɓa ji ba tun da aka haife ta. Tun daga wannan faɗan baba bai sake dogon zama a fat ɗinsu ba. Duk ta lura da wannan. Support ya kamata ta nema daga yayyanta, amma sai take ƙoƙarin mai da alaƙarta da Munira duk da ta san abin da ta yi ba daidai ba ne. Ita kanta Hidaya tana yawan mamaki akan wasu halaye na anti, sai ta rasa me anti ke tunani a cikin ranta. Duk haƙuri na Hidaya bata kama ƙafar anti ba, domin Hidaya na da zuciya sosai, har tsoro take haƙurin anti kar ya janyo matsala. Samun baba Lukman yayi a falonsa ya zauna ya ce, baba, magana muka yi ce akan Hidaya, Jawad ya sake kira na, suna so a tsaida lokaci. Haɗe hannu baba ya ce, to Lukman, muna ta jiran abin da ɓangaren Munira za su ce, ni kaina abin ya fara damuna. Cikin nutsuwa Lukman ya ce, baba, maganan nan fa idan aka ci gaba da biye wa yaran nan ba za su yi abin da ya kamata ba, domin na ji an ce Munira babu ma tsayayyen a yanzu, amma za ka iya kiranta ka ji daga bakinta, idan har akwai wanda zai fito din a bashi sati ɗaya ya fito, idan babu a tsaida lokacin auren Hidaya a yi, domin suna gab da janyewa matuƙar aka ci gaba da jan lokacin nan. Shiru baba yayi na ɗan lokaci, sannan ya ɗauki waya ya kira Hidaya ya kuma kira Munira, ya ce su same shi a fat ɗinsa. Lokaci kaɗan suka isa, suka zube kan kafet suka zauna. Kallon su baba ya ce da Munira, ya ake ciki maganar wanda zai turo iyayensa? Wata 4 kenan da maganar za su turo ƙarshen wata, ya ake ciki? Haɗiyar yawo Munira ce ta ce, ni ma ban sani ba baba. Cikin tsawatarwa Lukman ya ce, ke ki buɗe baki ki magana, waye shi? Ki bani lambar sa na kira shi na ji abin da ake ciki. Lokaci guda jikin Munira ya fara rawa. Lukman ya ce, ɗauko wayar ki ki bani lambar sa yanzu. Da ƙyar ta iya buɗe bakinta ta ce, ba ma tare. Riƙe haɓa baba yayi ya ce, amma kin san da ba kwa taron kika bar mu muna ta jira Munira. Shiru ta yi, hawaye na barazana fitowa daga idanuwanta, domin idan har mama ta ji abin da ta aikata to tabbas na lahira zai fi ta jin daɗi. Shi kuwa Lukman hamdala yayi a zuciyarsa, sannan ya ce, baba, tun da haka ya faru me zai hana a sanar musu da su bar lokacin da za su saka wata 6 idan har za a iya shirye-shirye da ya rage a watanni 2. Jin baba ya ɗanyi, sannan ya kalli Hidaya da Munira ya ce, ku tashi ku tafi. Suna fita baba ya ce, a yanzu babu wani shiri da muka yi, na dai ware kuɗin furnitures nasu, amma gaskiya abubuwan da yawa, sai dai a ƙara ya zama ko da wata 4 ne ko 6. Ina ganin lokacin Hidaya ta yi graduating sai a yi, mu ma sai mu shirya sosai. Zan yi magana da iyayen nasu sai mu ga abin da za a yi. Gyara zama Lukman ya ce, baba, ai yanzu duk waɗannan abubuwan ya kamata ka zauna ka dinka hutawa tun daga muna wannan magana auren, ka bar min komai a hannuna, ka zauna ka huta, duk abin da muka yi zan sanar maka. Ai tun da ka yi ritaya kawai ka sha hutunka baba, stress free. Dariya baba ya ce, wato kun fi so na zauna bana komai ko? Ai sai ciwo ya kama ni, yadda na ɗauki shekarun nan babu kowane ciwo a jikina, alhamdulillah. Dariya Lukman yayi shi ma ya ce, baba, ai still kana cikin kasuwanci, kuma da zarar ka gaji da zaman gidan sai ka yi biza abinka ka tafi ƙasa mai tsarki ka huta. Yanzu haka ma ina shirin samar maka tiket ka je ka huta a can, ka yi umara ka dawo. Godiya baba ya mishi ya ce, to shikenan, na bar komai a hannunka, duk yadda ka yi da iyayen naku sai ka sanar min. Har ɗaurin auren su duka na bar maka tun da kai ne babba, ya kamata na huta kam tun daga kuna. Hidaya da Munira suna fita, Munira ta riƙe hannun Hidaya ta ce, dan Allah Twini ki yi haƙuri. Murmushi Hidaya ta yi tana zare hannunta daga na Munira ta ce, babu komai Munira, ya wuce. Sai a lokacin ta lura da yanayin Munira akwai damuwa, ga rama da ta yi har ƙasusuwan wuyanta sun sake bayyana. Cikin kulawa Hidaya ta ce, everything alright Munira, ko baki da lafiya? Murmushi Munira ta yi, ƙwalla na zubo mata domin Hidaya ta fahimci halin da take ciki fiye da mahaifiyarta. Goge ƙwallar ta yi ta ce, I don't know Hidaya, I'm not okay, amma ban san abin da ke damuna ba. Hawaye ne ya sake Gangarowa fuskar Hidaya, ta rungume ta tana jin ita ma ƙwallon na taho mata. Kuka sosai Munira ta fara a kafaɗar Hidaya. Sun jima a haka sannan Munira ta ɗaga kanta ta ce, "Na gode Hidaya, kin bani abin da na daɗe ina nema." Girgiza kai Hidaya ta ce, "I don't want to be the shoulder you cry on, Munira. Ina so na zama abin da zai wanke miki zuciya idan har za ki faɗa min abin da ke faruwa da ke. Idan ba za ki iya faɗa min, na fahimta, amma kin san illar barin damuwa a cikin zuciyarki." Murmushin takaici Munira ta ce, "Zan faɗa miki when the time comes. Ki yi haƙuri, kin san bana ɓoye miki komai Hidaya, dole ce ta sa." Bata baki Hidaya ta ɗanyi sannan suka rabu, kowanne ya koma part ɗinsa. Munira na shiga mama ta tsare ta ta ce, "Me ya faru? Na ga idanunki a kumbure." Ganin ba ta da wani kalami da za ta wanke kanta ya sanya ta yi sauri ta yanke mama ta shige ɗaki ta rufe. Tana jin mama na magana a falo ta ƙi buɗewa har mama ta gaji ta tafi. Lukman kuwa yana barin part ɗin baba ya je ya samu anti ya faɗa mata abin da ake ciki. Sosai ta nuna farin cikinta sannan ta ce, "Ni ma na yi wannan tunanin a bar auren nata har ta gama karatu tun da shekarar ƙarshe take. A nan ma wata rana idan ta fita tun safe sai magariba, kaga zaman aure a haka dole akwai wahala. Yadda baba ya faɗa, a bari ta kammala karatunta sai a ɗaura kamar yau ne." Sai da Lukman ya tabbatar da maganar ta daidaita, an tsaida lokacin daidai gama karatun Hidaya, sannan ya koma kasuwancinsa. Duk wannan abin da aka yi mama bata sani ba domin Munira bata sanar mata ba abin da ake ciki ba, ita ma bata yi tunanin ta tambaye ta ba. Ganin baba ya daina maganar auren gaba ɗaya ya sanya ta kwantar da hankalinta ta shiga harkokinta. Ta ɓangaren Munira kuwa tun Ma'aruf na kiranta tana katsewa har ya gaji ya haƙura da kiranta. Kamal kuwa tun da suka yi wannan faɗan bata sake bi ta kansa ba sai da aka kwashi wata guda sannan ya zo gidan su Munira. Direba ne ya sanar mata da zuwansa domin ko kiranta bai yi ba. Ta yi mamakin zuwan nasa sai dai ta amince ya shigo su gaisa. A ranar ma wata arniyar mota ya janyo irin waccan, sai dai kalar da kamfanin ya bambanta. Fitowa ya yi, wani ya biyo shi a baya da kwalin glass wine masu six pieces guda uku, har ɗaki ya kai mishi ya dire. Munira tana shiga ɗakin ta yi arba da glass cups. Kallon su ta yi ta jiranta ya ɓaci ta ce, "Dama abin da ka zo ka yi kenan?" Tashi ya yi ya kama hannunta ya zaunar da ita ya ce, "Relax mana, haba Munira, I'm just trying to apologize through this." Ya ƙare maganarsa yana nuna cups ɗin. Harara ta galla mishi ta ce, "First, don't dare touch me again. Second, idan har ba za ka iya buɗe bakinka ka ce you are sorry ba, bana buƙatar wani abu naka as apology. Ka kwashe su ka fita ka bani wuri." Har wani huci Kamal yake ya bi ta da idanu har ta fice daga ɗakin. Sai da ya zagaye ɗakin ya kwantar da zuciyarsa sannan ya yi murmushi ya fito ya ce, "Zan sake dawowa." Kamal bai karya alkawarin da ya ɗauka ba domin bayan 2 weeks ya sake dawowa. Wannan karan ya sauke kansa duk da bai bata haƙuri ba, amma ba su yi faɗa ba wannan karan. Haka ya ci gaba da zuwa sau ɗaya ko sau biyu a wata har ya ɗauki watanni 3 a wannan lokacin. Take sanar mishi ana shirin bikin Hidaya. Cikin zolaya ya ce, "Why not a haɗa da namu?" Dariya ta yi ta ce, "Da kai da wa?" Fuskarsa babu alamun wasa ya ce, "I'm serious Munira, iyakar zuwan da nake tun daga Adamawa ya isa ya nuna miki I'm serious about you. Aurenki nake so na yi ba da wasa ba, da gaske nake." Jim Munira ta ce, "To Kamal, ko ka aure ni ai ba zai yiwu na bi ka ina karatu ba, dole sai na gama." Matsawa ya kusa da ita ya ce, "Duk wannan ba matsala ba ne, zaki iya zama ki ƙarasa karatunki, ina zuwa ina komawa har ki kammala. Na lura kin ki sakin jikinki da ni, kuma ni ba kamar Ma'aruf ba ne. Ki yi tunani ki sanarwa da iyayenki abin da na faɗa. Family na ba ɓoyayye ba ne, Sarkin Yola Sarki Muhammad Abdul Nasir, ni ne ɗansa na fari mai jiran gado insha Allah nan ba da jimawa ba." Ya ƙare maganar yana wani ɗaga kafaɗarsa. Shiru Munira ta mishi ya sake cewa, "Ko kuma you are not interested in me?" Murmushi ta yi ta ce, "Ba haka ba ne Kamal, ka san komai sai an yi addu'a an yi shawara. Zan yi shawara, duk abin da ake ciki zan sanar maka." A haka suka rabu. Tana shiga part ɗinsu mama ta kira ta, bata yi aune ba ta ji mama ta kai mata duka a gadon bayanta wanda ya sanya ta zube a wurin tana riƙe bayanta. Huci mama take tamkar wadda ta yi faɗa da kura. Ta ce, "Abin da kika yi kin kyauta wa kanki kenan?" Zama Munira ta yi tana sake sosa bayanta ta ce, "Mama, me na yi?" A fusace mama ta ce, "Ubanki kika yi, na ce ubanki kika yi, banza da bata san ciwon kanta ba. Wato shine kika kwashi kafa kika je kika sanarwa da baban a yi auren yar uwarki ko saboda ba su ɗauke ni da muhimmanci mutunci ba. Babu wanda ya faɗa min abin da ake ciki sai yau mahaifinku ya faɗa min an tsaida lokacin auren. Abin da kika yi kin kyauta kenan?" Takurewa Munira ta ce, "Mama, abin da na aikata ba laifi ba ne kuma ba ƙarya na yi ba. Mama, babu amfanin na yi ta jan lokacin auren Hidaya saboda son zuciyarmu. Kuma tsare ni suka yi shi da yaya ya ce sai na bashi nambar Ma'aruf, kuma Ba ma tare da Ma'aruf yanzu. Mama, aure lokaci ne, ko me nace in dai lokaci yayi sai an ɗaura. Kuma a yau Kamal ya ce na faɗa muku zai turo iyayensa. Amma zama mama ta ce, shi Yariman Adamawan ne zai turo iyayensa? Ba na son ƙarya Munira, so kike kawai ki kauce fushi na ku. Ɗago kai Munira ce ta ce, wallahi mama ba ƙarya nake ba, domin ban yi niyyar faɗa miki ba sai na yi istihara tukunna, na yi tunani, domin ni ba na jin soyayyarsa a raina mama. Tamkar mama ta sake kai mata duka ta ce, uban soyayyar Munira, ki kiyaye ni wallahi, idan ba kya son shi uwar me kike mishi idan ya zo? Idan har a shirye yake ya turo a yi tare da na Hidaya. Idan kina son farin ciki na, abin da zaki aikata kenan. Idan kin fi so na ci gaba da dawwama cikin kunci, sai ki yi abin da kike so. Mama tana kaiwa na ta tashi ta bar Munira a wurin. To mai sauraro, bari mu dakata ana da karanto muku wannan littafi mai suna Mafarki Na.